إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan rana mai albarka, ranar Laraba, 2 ga watan Sha'ban, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda shine yayi daidai da 20 ga watan ɗaya na shekarar 2026, 2021 ko? 21 ga wata ko? Yau 21 ga watan Januwari 2026. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci na Imamu Malik a wannan unguwa ta Runjin Sambo domin ci gaba da karatun Alkur'anu tadabburun wa amal. Wannan shine karatu na takwas. Mun tsaya a daidai ƙarshen aya ta 37 a Suratul Baqara. Yau kuma za mu tashi a inda muka tsaya, inda Allah ya ce: qulna ihbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, zuwa aya ta 48, inda Allah ya ce: wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbalu minha shafa'atun wala yu'khadhu minha 'adlun wala hum yunsarun. Sai malam ya ce alwaqafatu tadabburiyya. Waqafat, abubuwa da ya kamata, ko in ce wurare da ya kamata mu tsaya mu yi tadabburi. Ya kawo mana ɗaiɗaiɗai har guda bakwai. Tadabburi na farko ya ce faɗar Allah da ya ce: ya bani Isra'il, ya ku dangi na ‘ya'yan annabin Allah, annabi Yaqub alaihi salam. Mala ya ce muhayyijan lahum bi dhikri abihim. Allah da ya ce ya bani Isra'il, yana mai zaburar da su da ambaton mahaifinsu. Wa huwa nabiyullahi Yaqub alaihi salam, shine annabin Allah Yaqub alaihi salam. Wa taqdiruhu, yadda taqdirin maganar take: ya banil abdu salih al-muti'i lillah, ya ku ‘ya'yan salihin bawa, al-muti'i lillah, mai yin biyayya ga Allah. Kunu mithla abikum, ku yi ƙoƙari ku zamo irin mahaifinku, fi mutaba'atil haqq, game da biyar gaskiya. Ashe da Allah ya kira su da wannan ya'un nida, aka ce ya bani Isra'il, wato zaburar da su ne aka tunatar da su da mahaifinsu, aka ce ku yi ƙoƙari ku zamo irin samana a wajen riko da gaskiya. Kama taqul, kamar dai yadda kake faɗa idan kana tattaunawa da wani abokinka, sai ka ce da shi yabnal karim, ya kai ɗan mutunci, ya kai ɗan girma, ɗan gidan girma, if'al kaza, yi ƙoƙari ka aikata abu kaza. Yabna shuja, ya kai ɗan gidan zarumta, gidan kufa an san su da zarumta. Barijil abtal, yi ƙoƙari ka yi fito na fito, ka yi mubaraza da masu abin nan abtal, wato Abtal masu abin nan, mayaka masu ƙarfi, kai ma nuna musu kana da ƙarfi, ka hito ka yi mubaraza da su. Yabna alim, ya kai ɗan malan. Ba ana faɗar haka ba sai a ce haba ɗan malan, ka yi ƙoƙari ka biyo halin malam mana. Shi ne yabna alim, ya kai ɗan malam, itlib ilm, ka nemi ilimi, wa nahwa dhalik, da makamancin irin wannan maganar. To anan da Allah ya ce ya bani Isra'il, irin wannan maganar ce da muka saba yi, sai Allah subhanahu wataala ya yi da su domin ya tuno musu da cewa gidansu fa gidan daraja ne, gida ne na ilimi, gida ne na annabta, gida ne na riko da gaskiya. To su ƙoƙari su zamo irin mahaifinsu. Wannan amsar tambaya kenan da aka ce limadha nadal yahuda nasiban iyahum ila abihim Isra'il. Me yasa Allah ya kira Yahudawa kuma yana mai dangana kiran da ya yi musu zuwa ga mahaifinsu Isra'il, wato Annabi Yaqub alaihi salam? Me yasa ya musu irin wannan kiran, ya dangana su zuwa ga mahaifinsu? Kun ga amsa ita ce Ibn Kathir ya bamu a majalladi na 1 shafi na 79. Wato Allah ya yi haka domin ya zaburar da su da cewa ku yi ƙoƙari ku zamo irin mahaifinku. Tadabburi na biyu, sai aka ce wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wala takunu awwala kafirin bih. Allah ya kira banu Isra'il ya ce wa aminu bima anzaltu, ku yi imani da abin da na sabkar na Alƙur'ani na shiriya, musaddiqan lima ma'akum, alhalinsa yana mai gazgatawa lima ma'akum ga abin da yake tare da ku, yana mai gazganta littafin da aka aiko ma babanku. Wala takunu awwala kafirin bih, kar ku saki, kar ku yadda ku zama ku ne na farko daga cikin zuriyar banu Isra'il waɗanda za su ƙaryatar da Alƙur'ani. Kar ku yadda, kar ku yadda ku yi haka, ku zama ku ne na farko. Kun ga a wannan kenan akwai tsoratarwa da ka kasance kai ne na farko wanda bid'a ta fara fita a ƙarƙashinka. A ce kai ne ka fara yada bid'a ta kaza, kar ka yadda. Kai ne ka fara yada abu kaza na ma'asiya, na sabon Allah, gare ka aka fara ji. Kun ga ka zama sanna sunnatan sayyi'a, ka sunnanta mummunan abu ke. To kar ka yadda. To sai Allah ya ce musu wala takunu awwala kafirin bihi. Tasdiqul qur'ani lit-taurati wa ghayriha. Malumma suka ce gasgantar da alqur'ani ga at-taura wa ghayriha, da ma wata at-taura daga cikin littattafan da Allah ya sabkar, wa tasdiqu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, da gasgantarwar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yayi lil anbiya'i ga annabawa, wal mutaqaddimina lahu, da waɗanda suka gabace sa daga cikin annabawa, wal mutaqaddimin, da waɗanda suka gabace sa daga cikin annabawan, lahu thalathu ma'anin. To wannan abin yana ɗauki da ma'anona har guda uku. Alqur'ani ya gasganta at-taura, ko haka kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gasganta me? Ya gasganta annabawan da suka gabace sa. To wannan abin yana da ma'ana guda uku. Gasgantawar Alkur'ani ga littattafan da suka gabace sa, haka gasgantawar Annabi sallallahu alaihi wasallam ga annabawan da suka gabace sa yana da ma'anona har guda uku. Ma'ana ta farko, annahum akhbaru bihi, su banu Isra'il sun ba da labari bihi da Alkur'ani, thumma zahara kama qalu, sai ko ya bayyana kamar yadda suka ba da labari. Sai ya bayyana kamar yadda suka ba da labari, ya bayyana haka nan. Thumma zahara kama qalu fatabayyana sidquhum fil ikhbari bihi, sai ko sidquhum gasganta wasu, ko kuma sidquhum gaskiyarsu fil ikhbari bihi gaba da labari da Alqur'ani, fatabayyan, sai ya bayyana Ya zamo mabayyani, ya zamo a sarari. Wal akhar, ma'ana ta biyu, annahu sallallahu alaihi wasallam akhbara annahum anbiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa su annabawa ne, za a samu annabawa daga cikinsu. Wa unzila alaihimul kutub, kuma ya ba da labarin cewa an sabkan musu da me? Da littattafai. Annabi ya ba da labarin haka, ai annabawa ne kuma an sabkan musu da littattafai. Ashe kenan fa huwa musaddiqun lahum, ashe annabi mai gasgantawa ne lahum gare su, ai shahidun bisidqihim, mai ba da shaidu ne bisidqihim da gaskiyarsu. Wa thalithu, ma'ana ta uku, annahu wafaqahum fi ma fi kutubihim, annabi ya yi muwafaqa da su, an samu daidaito fi ma fi kutubihim min at-tauhid, ga abin da ya zo a cikin littattafansu na kira ga tauhidi. Sai ya zanto abin da ya zo a cikin littattafansu na kira ga tauhidi iri ne ne annabi ya zo yana yi, iri ne ne ya zo a cikin Alkur'ani, iri ne ne annabi ya zo yana ta yi shekara 23 yana yada tauhidi. Wa zikiru darul akhirah, da kuma ambaton gidan lahira, labarin da aka bayar na ranar gobe kiyama, wa gairi dalik, da ma wannan min aqaid shara'i, na daga aƙidodi na shari'o'i da suka gabace shari'a ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan fa huwa musaddiqun lahum, ashe kenan annabi bai gasgantawa ne ga waɗannan shari'o'in da suka gabace shi, littifaqihim fil iman bidhalik, domin sun yi ittifaqi, shari'a ta annabi ta ittifaqi da waɗancan shari'o'i fil imani bidhalik, ga imani da aƙidodi da littafan suka tabbatar, imani da ranar gobe kiyama, imani da kaza, imani da kaza. As-su'al, tambaya: kaifa yakunu al-Qur'an musaddiqan lil kutub as-sabiqa? Zai kasancewa mai gaskantawa suka gabace sa. Wannan a mujalladi na 1 shafi na 60 ba kawo mana abubuwa har guda uku, huskoki har guda uku ta yadda Alqur'ani ya kasance mai gaskantawa ga littattafai wanda suka gabata, ta yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai gaskantawa ga annabawa wanda suka gabace sa. Tadabburi na uku: wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan wa iyaya fattaqun. Allah ya ce wala tashtaru, kada ku musanya, bi ayati, da ayoyina na alqur'ani, ku musanya su da thamanan qalilan, wato yan kaɗan, wa iyaya fattaqun, ni kaɗai ku ji tsorona, kada ku ji tsoron wani ba ni ba, in ji Allah. Wato kada ku musanya ayoyin Allah da wani abu kaɗan na daudar duniya. Ku zaɓe menene daudar duniya akan ayoyi na Alƙur'ani, akan shirya wadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da ita. Shine wala tashtaru bi ayati samanan qalil. Kada ku saya, ku yi musaya, ku bayar da ayoyin Allah, ku bayar da shirya akan menene yan kuɗi yan kankane. Allah ya ce wa iyaya fattakun, ni kadai ku ji tsoro. Wa hadhihi al-aya, wannan ayar, wa in kanat khassatun bi bani Isra'il, duk da yake wannan ayar ta zo ne keɓance akan banu Isra'il, ta keɓance banu Isra'il da ambato, duk da yake ta keɓance su da ambato, fahiyya ta tanawalu man fa'ala fi'lahum. To haƙiƙa duk da haka ma'anarta, faɗin ma'anarta ya ƙumshi man fa'ala fi'lahum, wanda ya aikata irin aikin banu Isra'il. Ya zo yan musanya ayoyin Allah da mai da daudar duniya, da abin da zai samu na duniya, don a riƙa ce masa wane ko A ɗauke sa wani shehi abin biya. Saboda haka sai ya yadda da wannan daudar, ya musanya abin da ya bayyana na gaskiya a Alkur'ani. Saboda haka faman akhadha rishwatan ala taghyiri haqqin aw ibtalihi, malam ya ce faman akhadha rishwa, duk wanda ya karɓi rashawa, ala taghyiri haqqin, domin hurhura gaskiya, ya canza mata fuska, aw ibtalihi, ko lalata gaskiyar, sai aka bashi rashawa. Alƙali ne an kai masa hukunci, aka bashi mai kuɗi don ya sauya hukuncin, ya jirkitar da shi, ko kuma malami ne aka bashi kuɗi don ya canza fatawa, ya yi musu fatawa daidai ra'ayinsu, daidai abin da suke so. Da duk wanda ya yi haka, aw imtana'a min ta'limi ma wajaba alai, ko ya ƙi sanar da abin da ya wajaba gare sa. Allah ya ba shi ilimi, ya san gaskiya, amma ya ƙi ya isar da wannan gaskiya ɗin ga al'umma. Au ada'i ma alimahu, ko kuma ya ƙi ya bayar da abin da ya sani. An kira su an ce wane a gabanka aka yi abu kaza da kaza, ko kuma wane da wane suka yi faɗa, tsakani da Allah mai ka sani game da abin da ya faru tsakaninsu? Sai ya ɓoye gaskiya. Kun ga imtana'a ko ya ƙi ya bayar da me abin da ya sani. Ko kuma wani da cijo ya zo ya sami sai ce, malam, an ce kai mutumin wane ne, ko kuma kai ka san wane, kana da cikakken bayani a kansa. Eh, lalle gaskiya ne, na san shi. To gashi ko ya nemi yarmu da aure, saboda muna son don Allah ka ba mu bayani a kansa, abin da ka sani ka faɗa mana. Sai ya ɓoye gaskiyar me wannan abin da ya sani. Ko ana son a ɗauki wani aiki a wata ma'aikata, sai aka ce don Allah me ka sani game da wani, sai ya ɓoye. Ko wani ne yake son ya jawo wani a cikin kasuwancinsa, ina son in jawo wani a cikin kasuwancina, don Allah me ka sani game da shi, sai ya ɓoye. Kun ga misallan dai suna da yawa. Shine au ada'i, ko bayar da ma alimahu, abin da ya san shi, wa qad ta'ayyana alaihi, alhali abin ya ayyana gare sa, ya zamo shine an wanda zai ba da shaidun, shine an wanda zai ba da bayanan, amma sai ya ɓoye gaskiya. Hatta ya khudha alaihi ajra, wai sai an bashi ɗan wani abu, sai an bashi menene kamun alƙalami ake ce masa? Eh, kamun baki. Wai ba zai yi ba sai an bashi kaza. Gaskiyar ba zai faɗe ta ba sai an bashi kaza. Ina so in jawo wani ga sana'ata, don Allah me ka sani game da shi? Eh to, ba da ɗan wani abu sai in baka bayani.
Wanda shi aka son bayani.
Ko kuma ka ansa ga wanda ake son, to wani wala an kawo min, an kira ni ana son a ji bayani game da kai, amma na ce bayanin ba ta waya ba ce, sai dai mun haɗu saboda in ganka mu shirya. Nawa ka sayi? Ka dai san na san ka. Saboda haka ko ka basuwa ko kuma wallahi ta lalace. To aka ce shine hatta ya khudha alaihi ajra, har sai ya karɓi jinga gare sa. To faqad dakhala fi muqtada al-aya, hakika duk wanda yayi ɗaya daga cikin wannan misalan da muka ambata, ko ma wani misali mai kama da wannan, to hakika ya shiga fi muqtada al-aya, a cikin abin da ma'anar ayar ta kunsa. Ashe kenan a nan tambaya, kaifa yashtari al-insanu bi ayati llahi thamanan qalila, ta yaya ɗan adam zai saye da ayoyin Allah ya bayar da su, ya musanya su da ‘yan kuɗi ‘yan kaɗan? Ta yaya ɗan adam zai yi haka? Menene misalin haka?
Me huskokin haka? Shine Imam al-Qurtubi a mujalladi na 2 shafi na 11 ya ba mu amsar wannan tambayar. Tadabburi na huɗu: wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Allah ce wala talbisu al haqqa, kada ku jirkitar da al haqqa, gaskiya, bil batili, da banna. Wato kada ku sauya gaskiya da banna, ku rikitar da ita, ku juyar da ita. Wa taktumul haqqa, ku ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamun, alhali kun san yin hakan zalunci ne. Wa antum ta'lamuna, alhali kun san yin hakan saba wa Allah ne, amma sai kuka yi haka, kuka yi ilbasi, kuka juyar da abin gaskiyar, kuka ƙawata ta da ɓarna, kuma kuka ɓoye gaskiya. Sai malamin ya ce ustudilla bil ayati ala anna al'alima, an kafa hujja bil ayati, da wannan ayar, ala anna al'alima, cewa malami. Ustudilla bil aya, an kafa hujja da wannan ayar, ala anna al'alima bil haqqi yajibu alaihi izharuhu, akan cewa lalle duk masani da gaskiya, wanda ya san wata gaskiya, to yajibu alaihi izharu, ya wajaba gare sa ya bayyanar da gaskiya, ko gawa ta zo ko gawa ta ayyana ta zo, to dole ne ya faɗe ta. Ko akan ɗanka ne aka nemi gaskiyar nan, ko akan ɗan uwanka ne, ko akan maƙiyinka ne. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wa yahrumu alaihi kitmanuhu, ya haramta gare sa ya ɓoye gaskiyan nan, bishurutil ma'rufati ladal ulama, da sharuɗa waɗanda suke sanannu a wajen malumma. Kenan idan aka ce ga gaskiya, to ka yi ƙoƙari ka faɗe ta. An ce komai ta ka ja maka ta biya, har ka yadda ka yi ƙarya ko. Saboda haka ƙarya mummunan abu ne. Haka kuma kar ka yadda ka ɓoye gaskiya, domin ɓoye gaskiya zai kai ka ga shiga a ƙarƙashin ma'anar wannan ayar. Aka ce tambaya: bi maza istudilla bil aya, da me aka kafa hujja ga wannan ayar? Imam al-Alusi a tafsirinsa, mujalladi na 1, shafi na 247. Tadabburi na biyar: a ta'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum. A ta'muruna an-nas, yanzu kuna horon mutane bil birri, da ayyukan da'a, da kyakkyawan ayyuka, wa tansawna anfusakum, sai kuma ku zo ku manta da kawunanku. Ku zo kuna horo da ayi abu kaza, amma kuma ku manta da kawunanku a fage na aikatawa. Kun ga wannan zargi ne kenan, bai kamata ba. Ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Ashe ya girmama sabawa Allah, ya girmama zunubi mai girma mutum ya zo ya faɗi abin da baya aikatawa. To yana da kyau a koda yaushe mutum idan ya yi umarni da kyakkyawa, shi ma a same sa menene gaba-gaba a wajen aiki da wannan umarnin. Kar ka zo kana kiran mutane zuwa ga su kasance masu gaskiya, amma kai kuma ka zama katon makaryaci. Kar ka zo kana kiran mutane da abubuwa na alkhairi, Amma kai kuma baka aikatawa. A kai ƙoƙari ya zamto ka zamo ƙudwa, abin koyi, ya zanto in an ganka kaɗai tun kamin ka buɗe bakinka an ga ayyuka na albir, an ga misalai, an ga abubuwa ga sunan na ɗa'a suna bayyana gare ka. Shi ne malam ya ce walaisal muradu, ba fa abin nufi ba a wannan ayar shine zammuhum ala amrihim bilbirri, wai a zarge su akan horon da suke yi da aikata ayyukan da'a, ma'a tarkihim lahu, tare da barin kuma aikata da'a din. Ba fa shi ake nufi ba. Ba ana nihin a zarge su suna horo da da'a kuma suna ƙin aikata da'a, a zarge su akan abubuwan nan guda biyu ba. Kun gane? Ba fa ana nihin abubuwa ɗin guda biyu su ne abin zargi ba. Kun ga suna horo da me? Da da'a, amma su ba sa me? Ba sa aikata. Ashe abu biyu ne, ga horo na farko kenan, na biyu kuma rashin aikatawa. To wanne ne daga cikinsu zargin? Ɗaya ko kuma biyu? To shine aka ce ba fa walaisal muradu zammuhum ala amrihim bil birri ma'a tarkihim lahu. Ba fa abin da ake nufi ba a zarge su akan sun yi umarni da da'a kuma sun ki aikatawa. A'a, bal ala tarkihim lahu. A'a, an dai zarge su ne akan barin da'a din, ba akan umarni da da'a. Domin umarni da da'a ai abu ne wanda ake so ko? To amma zargin da aka yi musu shine sun ki aiki da abin da suka ba da umarni. Umarninsu da suka yi akan ayi da'a, wannan umarni ne mai kyau, abin yabo ne, amma ta yaya za su manci kawunansu a fage na aikatawa? To shine zargi. Fa innal amra bil ma'ruf ma'rufun, domin ai umarni da kyakkyawa abin so ne, abin nema ne. Wa huwa wajibun alal alim, bal ma wajibi ne ga duk malami ya riƙa horo da me? Da kyakkyawa. Walakin wajib, sai dai abin da an wajibi, wal aula, kuma abin da ya fi dacewa, bil alimi, ga malami, an yaf'alahu, ya aikata shi, ma amrihim bihi, tare da umarni nai, tare da umurtar su da yayi, bihi, da aikata wannan ma'rufi din. Wala ya takhallafa anhum, kada ya koma baya daga barinsu. Ashe lokacin da ya ba da umarni, to kada a same shi yayi baya. A'a, yayi ta ƙoƙari shi ma idan ya ba da umarni yayi me? Ya aikata wannan umarnin da ya aikata. Idan horo ne yayi da a taimaki bayan Allah, a yi kaza, a yi kaza, shi ma a same sa yana yin nashi gwargwadon iko. Farka zo ma dukkan buɗe baki ka ya kamata a yi kaza, a yi kaza, a taimaka ma al'umma, a yi kaza, a yi kaza, amma kai ka dawo baya, ka tsuke bakin aljihu. Kun ga bai yi ba ko? Abinda ake so aljihun naka ka buɗe sa kai ma. To haka ne duk wani aiki na da'a da zaka ba da umarni a kansa, idan ka yi umarni da ka kira kawa wasu wa'azi da ja musu kunne akan zuwa makaranta, kai ma a same ka gaba gaba a wajen zuwa makaranta. Sai ce fa kullun, dukkanin biyu din, min al'amri bil ma'ruf, na horo da kyakkyawa, wa fi'luhu wajib, da kuma aiki da kyakkyawa din wajibi ne. A ce da horon da aikin kowannen su wajibi ne, ba wanda ba wajibi ba. La yasqutu ahaduhuma bi tarkil akhar, ɗayan su ba zai faɗi ba domin an bar ɗaya. Ibn Kathir, mujalladi 1, shafi na 82. Tambaya: sahibul ma'siya idza ra'a ghayrahu yaf'aluha, hal yaskutu anhu? Sahibul ma'siya, mai sabon Allah, wanda yake saba wa dokokin Allah, idza ra'a ghayrahu Yaf'aluha, idan ya ga waninsa yana aikata sabon Allah ɗin nan, hal yaskutu anhu, zai yi shiru ya ƙyale sa? A'a, ba zai yi shiru ba, domin idan ya yi shiru laifin ya zama biyu. Shiru kawaici akan sabon Allah, alhali ko ya wajaba idan ya ga ana yi yayi mai ya hana. Laifi na biyu kuma me aikatawar. Kun kenan alal aƙalla dai yayi ƙoƙari ya hana din, ya zamto ya rage me, ya rage aiki. To amma abin da yafi shine yayi biyu din, ya hana kuma shi ma ya hannu. Eh, ko da zai masa raddi din, shi dai ya isar da sako. Eh, shi dai ya isar da sako, amma abin da yafi dacewa shi ma ya aikata, bal ma ya shiga gaba gaba wajen me, wajen kiyayewa. Domin za a zarge shi gobe kiyama akan me, akan kin aikatawar da yayi. Ka zo kana malami kana kiran mutane, amma kuma kai me, kana saba wa Allah. Kun ga za a yi me, za a zarge su a gobe kiyama, zai haɗu da azaba a wajen Allah subhanahu wata'ala akan haka. Amma wannan kuma ba shi zai bayu akan cewa shi kuma wanda ya kira ba ya ce ya aikata, ko kuma a'a ya ce a'a tunda dai yana aikatawa ba zai hana ba, ko da ya ga wani yana yi zai ƙyale sa. Dukkanin abubuwan matsalobin abu biyu din dukkanin su kowane abin nema ne. Eh, to kuma kaga wannan kuskure ne, domin amanu wa amilu as-salihat, dole sai an hada biyu, kayi imani kuma kayi aiki na gari. Tadabburi na shidda: wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Allah ce wasta'inu bis sabr, ku nemi taimako bis sabri da haƙuri, was salah da kuma me, da kuma sallah. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Hakika ita lakabiratun, ita sallah mai nauyi ce, illa alal khashi'in, sai ga masu tsoron Allah, wanda suke da tsoron Allah, suke da kankantar da kai da takawa, sukan Allah yana sauƙaƙa musu aikata ta, ba ta da nauyi gare su, ko da yaushe zabura suke yi su yi ibada. Yace akhbar Allahu jalla sana'uhu, Allah mai girma da ɗaukaka ya ba da labari anna salata kabiratun, cewa ita fa sallah haƙiƙa mai girma ce, wato ana nufin tana da nauyi, illa ala man hadhihi sifatuhu, sai fa ga wanda wannan ita ce siffarsa, takawa, tsoron Allah, kankantar da kai ita ce mai siffarsa. Imam Tabari a Jami'ul Bayan majalladi na 1 shafi na 22 sai aka ce tambaya: masifatu allati tuhabbibu salata lil mu'min, wace siffa ce take ƙawata sallah ga mumini, take sanya ma mumini sun sallah, wato shawwiquhu ilaiha, take sanya shi begin sallah, yana jin shauki shi dai ya tashi ya mai ya tashi yi sallah. Wace sifa ce? Ita ce sifa ta khushu'i, ko tsoron Allah da kankantar da kai. Matukar mutum yana da wannan siffar, to sai ta ƙara masa son sallah da kuma son zabura zuwa ga sallah a kowane lokaci. Sai ka riƙa ganinsa a sawun gaba a masallaci, bai yadda jam'i yayi mai ya wuce sa. Kuma haka kuma idan an zo masallaci yana ƙoƙarin kulawa da kamin liman yayi wannan ya tashi yayi mai yayi rawatib, yana son sallah cikin dare yana tashi yayi nafilfili. Haka ma salatu duha bai barta ba, isna ashara raka'a na rawatib bai bar su ba, raka'a 12 ɗin na rawatib yana aikatawa a koda yaushe. Kun ga ya zo ai a wani hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallam idza hammahu shay fazi'a ila salah, annabi zabura yake yi zuwa ga sallah a duk lokacin da ma wani abu ya taba ya sosa masa rayuwa, sallallahu alaihi wasallam.
Tadabburi na bakwai: wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Yace wa inna ma lam tathqul alaihim, daga dai abin da yasa ita sallah din bata yi nauyi gare su ba, su al-khashi'un, abin da yasa sallar bata yi musu nauyi ba, ba sa jin nauyin yinta, suna jin cikin sauƙi ko da yaushe suna son ta a rayuwarsu. La'annahum arifuna bima yahsulu lahum fiha, domin su masana ne, sun san abin da yake saduwa gare su fiha a lokacin da suke sallan nan. Sun san idan suna sallan nan me suke ji, su masu tsoron Allah. Suna jin duk duniya ta yi musu daɗi, sai su ji wani irin haske a zuciyarsu, su riƙa jin natsuwa, su riƙa jin daɗi a lokacin da suke yin sallah. Arifun, sun sani su, shi yasa sallar bata da nauyi gare su. Mutawaqqi'una maddukhira min thawabiha, ko mutawaqqi'un, a ko da yoshe suna dako, suna tsammani, suna tsammanin maddukhira, abin da aka yi tanadi aka ajiye shi gare su, min thawabiha, na sakamakon mai yin sallar. Sarka sun san cewa da sun yi sallah sakamakon nan yana nan aje yana jiransu. Fatahunu alaihim, saboda haka sai sallar ta yi sauƙi gare su, ba ta wahalar yi gare su, saboda waɗannan dalilan guda biyu. Sun san abin da suke ji lokacin da suka yin ta, kuma sun san abin da Allah ya ajiye musu za su ga wannan sakamakon a cikin mizanin su a gobe kiyama. Saboda ba sa jin wuyayyanta, ba sa jin nauyin jiki a wajen yinta. Walidhalika qila, saboda haka ne masu hikima suka ce, man Arafa ma yatlub hana alaihi ma yabdul. Duk wanda ya san ma yatlub, abin da yake nema, hana alaihi ma yabdul, to abin da zai bayar sai yayi sauƙi gare sa. Saboda kai ne ka zo a rayuwarka, kai ka san abin da kake nema. Yau ai ko a rayuwar duniya hakan ne. Mutum zai zo ɗan kasuwa ya ga makekin wuri, sai ce nawa, sai a zuba ma wurin kuɗi masu yawa. Amma shi ba kuɗin yake kallo ba waɗanda aka zuba. Me yake dubi? Abin wurin yake kallo, abin da zai samu yake kallo, ko? Saboda haka ya san abin da yake nema, ya san wurin nan fa wuri ne na kasuwanci. Saboda ka hana alaihi ma yabdu, da abin da zai bayarwa sai ya sauƙi gare sa, bai jin wani damuwa. To haka ne duk wanda ya san abin da yake nema a wajen Allah, aljanna ce fa. Ha? Aljanna ce fa wadda aka ba mu siffofinta ga sunan daban-daban, abubuwa na jin daɗi da ni'imomi yake nema, yardar Allah yake nema, samun rahama, jinƙai da gafarar Allah yake nema. To me zai yi masa wuyar bayarwa? Ai babu shi. Shine hana alaihi ma yabdu. Wa man aiqana bil khalaf, duk wanda ya tabbata bil khalaf da mayewa, ya tabbatar da fa inna Allah yukhlifu, lalle Allah zai maye masa abin nan da ya ɗiba ya bayar, ya ba marayu, ya ɗiba ya ba zawarawa, ya ɗiba ya ba mabukata, ya ba menene, ya bayar gefen ilimi, ya bayar gefen da'awa, abin nan da ya bayar, ya san fa inna Allah yukhlifu, Allah zai maye masa da mafi alkhairi, Allah zai maye masa da abin da yafi abin da ya bayar. To shine wa man aikana, wanda ya tabbata ko shakku bai da ɗarɗar a zuciyarsa, ya tabbatar bil khalaf, to jada bil atiya, wannan kam ai zai yi baiwa bil atiya a wajen mai bayar da kyauta, ba zai ji nauyin yinta ba. Duk lokacin da ka ga mutum menene da dunkulallen hannu, to menene shi?
Kun ga yaƙini abba a samu ba tabbatacce, bai da cikakken yaƙini ne, shakku yake yi da bil khalaf. Ha, fa inna Allaha yukhlifu, yana da ɗan shakku ne, yana ɗan shakku ne akan cewa abin da ka bayar an ka ce menene shi ne naka, ba abin da ka ce ba. Ai alqur'ani Allah ya faɗa mana a wata sura, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa kawunanku a cikin halaka. Sahabbai sai suka fahimci wannan aya, suka fassara ta da cewa abin da ilqa'ul aidi ila tahluka shine tsuke bakin aljihu, jefa abin nan kai a cikin halaka shine ka tsuke bakin aljihu, kai baka bayarwa. To kowa yayi ƙoƙari yayi gurgurdun ikonsa. Limadha lam tathqul as-salah ala al-khashi'in? Me yasa sallah ba ta da nauyi ga masu tsoron Allah, masu khushu'i? A ko da yaushe ba sa jin nauyin jikinsu a wajen yinta. Imam al-Alusi a mujalladi na 1 shafi na 249 a tafsirinsa ya ba mu wannan amsar. Sabida sun san abin da suke nema na sakamako a wajen Allah, kuma suna da yaƙini, suna da tabbacin cewa duk abin da suka bayar Allah zai ba su fiye da shi, shi yasa ba ta da nauyi gare su. Ma'anar kalimat, ma'anona na kalmomi da suka zo a wannan shafin, Allah ce farhabun wa iyaya farhabun, ai khafuni, ku ji tsorona. Wala talbisu, ai la takhlitu, kada ku garwaya. Yadhunnuna, yuqinuna, sun tabbata, sun sakankanci. Adlun fidya, musaya. Da aka ce al'amalu bil ayat, yadda za mu yi aiki da waɗannan ayoyi. Na farko, zakiril yawma man haulaka bi ni'amillahi alaikum, ka tuna ma waɗanda suke kewaye da kai, waɗanda suke kusa da kai a yau. Kar ka yadda wannan yinin ya wuce ba kai wannan aikin ba. Aka ce ka tuna musu, ka tunatar da su bi ni'amillahi alaikum, da ni'imomin da Allah ya yi muku. Ga sunan ko ba sa kirguwa, in ka zauna kana ta kirgawa ba ka iya ka kirge su gaba ɗaya. Wa wujubi shukriha, kuma ka tunatar da su wajabcin gode wa Allah game wannan ni'ima ɗin, hatta ta dumu, matuƙar ana son wannan ni'ima ɗin ta dawwama. Ai Allah ya ga mana la'in shakarto la azidannakum. Ashe me yake dawwamar da ni'ima? Shine godewa Allah. Ko kuma godewa Allah ba ga baki ake yi ba. Ai mun karanta a wannan asbabu sa'ada ko ba a baki ake godewa Allah ba, a aikace ake godewa Allah. Allah ya baka dukiya sai ka buɗe baki kawai kana cewa alhamdulillah, na godewa Allah. Wannan shine godiya? A'a, kai ma ka bayar, bayarwar shine godiya ga Allah subhanahu wataala. Allah ya baka ilimi sai ka ce alhamdulillah, ka bayar, ka sanar da wani ka, shine godewa Allah. Duk ni'imar da Allah ya yi maka sai ka yi ƙoƙari ka yi me ta wannan ni'imar, ka yi ƙoƙari ka taimaki waninka, ka ba da taka gudunmawa ta me ta gefen wannan ni'ima din da Allah subhanahu wataala ya yi maka. To kun ga shine gode ma Allah. Allah ya yi maka baiwa sai ka gina makaranta ko ka gina fankace memiyar asibiti private, amma babu fayil ko guda na gidajen marayu da ka buɗa ma family abin nan file, tare da tarin marayu da ke da akai a unguwa. A maimakon ka diba ka zazzaƙulo wasu gidaje, wasu marayu, wasu marasa ƙarfi, wani da cijo rashin lafiya sai dai ta kai inda ta kai amma bai da abin zuwa asibiti, sai ka zazzaƙulo wasu ire-irensu sai ka buɗa musu fayil kyauta, ka ce duk lokacin da baku da lafiya ku zo wannan private hospital ɗin tawa a diba ku, za mu diba ku kyauta mu baku magani.
Kun ga kayi ne, ka gode wa Allah akan ni'imar da ya yi maka ta ginawa, ta gina asibiti. Haka ka gina makaranta, sai ka yi irin haka. Ka dibi wasu 'ya'yan talakawan da ba sa da zarafi, ka dibi wasu abin nan marayu, su ma duka ka haɗa ka ba su admission kyauta su yi karatu a makarantarka. Wannan ba zai hana makarantarka ta ci gaba ba, kuma wannan ba zai rage ka daga abin da Allah ya rubuto maka za ka samu. To duk abin da kake da shi, ka yi ƙoƙari ta wannan gefe. Kai babban ɗan kasuwa ne, sai ka yi ƙoƙarin jawo wasu 'ya'yan talakawa ka shigo da su, ka koya musu kasuwanci ta wannan gefen, su ma har su samu nasu kai, har su kai ga suna da ɗan jari wanda yau da gobe sai ka ga jarin ya girma, su ma sai su koya ma wasu, kuma sai su riƙi gidansu. Kai ne dalili sila ka koya musu kasuwanci. Duk abin da Allah ya baka, kana da yanda za ka yi ka gode wa Allah. Saboda haka a littafin Professor Abdulrazak, idan ba ku manta ba, mun karanta, ba godiya wai ga baki shikenan zaka ce ka gode wa Allah ba. Godiya war da Allah ya yadda da ita, yake ƙara maka da yayi alƙawari ya ce la in shakaltum la azidannakum, to ita ce wannan godiya ta aikace, ba ta fatar baki ba. Na ina muka fahimci wannan? A ƙarƙashin faɗar Allah da ya ce ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Ya ku ‘ya'yan annabi Yaqub alaihi salam, ku tuna ni'imomina da ni gare ku, allati an'amtu alaikum, ni'imomina da ni muku. Wa aufu bi ahdi, kuma ku cika alƙawalina. Ufi bi ahdikum, ni ma in cika muku naku, wa iyaya farhabu, ni kadai ku ji tsoro. Mun yi alƙawali tun muna tsatson annabi Adam cewa za mu menene, za mu bautata wa Allah, ba za mu haɗa sa da kowa ba, ba za mu yi shirka ba. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Yasa ya zo a hadisi, haƙƙin Allah gabawa gabayi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, su bautata masa, kada su haɗa sa da kowa a wajen me, a wajen bauta. Za ka roƙa, roƙi Allah kaɗai. Za ka nemi taimako, nemi taimako a wajen Allah kaɗai. Za ka nemi agaji, nemi agaji a wajen Allah kaɗai. Kada ka yadda ka ɗauki hakkin Allah ka ba mai, ka ba wani. To idan kai haka, ka bayar da hakkin Allah kuma ka cika alƙawalin da ka ɗauka, sai shi ma Allah ya yi maka. Shine wa haqqul lahi wa haqqul ibad ala Allah Allah yu'adhiba man la yushrika bihi shay'a. Hakkin bayi a wajen Allah, kada Allah ya azaba ga wanda ba su haɗa shi da kowa ba a wajen bauta, suka bautata masa shi kadai, suka mutu da kyakkyawan tauhidi, sai zanto Allah ba zai yi musu me ba, ba zai musu azaba ba. Kuma idan ba ku manta ba, na gaya muku wannan shine husnul khatima. Kar ka ɗauka ka mutu kana riƙe da Qur'ani shine husnul khatima, ko kana sallah, ko kana menene, kana karatu ko makamantan haka. Husnul khatima, ka mutu da tauhidi, kyakkyawan tauhidi. Husnul khatima, kyakkyawan cikawa, ka mutu kana akan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, baka biɗa. Husnul khatima, kyakkyawan cikawa, ka mutu kana wanda ya tsaya ala hududullah, inda Allah ya aje ka, baka tsallaka ba. Wallahi wannan shine husnul khatima. Allah ka ba mu husnul khatima. Na biyu, ihris al-yawma ala tabkiri li salatil jama'a. Kayi ƙoƙari yau ka kiyaye ala tabkiri, akan sammako, li salatil jama'a, ga sallar jam'i. Wa dhakkir ghayraka bi fadliha, ka tunatar da waninka da falala da ke ga sallar jam'i. Tana da falala sosai, to ka tunatar da waninka. Kar ka ce ai ni na hau tudun na tsira, tunda ni dai ina zuwa jam'i, ina ruwana. A'a, bai yi ba. Wannan ba aƙida ce kyakkyawa ba. Ana so bawa idan ya tsira, ya tsiratar da me waninsa. Wannan shine ma'anar da'awa. Saboda haka Allah ne, Allah ya aiko annabawa, Allah ya tayar da bayansa malamai da sauransu, ana ta da'awa domin me? A tsiratar da bayan Allah daga fadawa ta lalabiya. Saboda haka wa zakkir ghayraka bi fadliha, ka tunatar da waninka da falalar halartar sallar jam'i. In ka tunatar da shi, shi ma zai yi ta zuwa sallar jam'i, ba zai yadda ya ki zuwa ba. Wa akthir min ta'zimillahi fi ruku, Kuma ka yawaita girmama Allah a cikin ruku'i. Ka yi ruku'i, to ka yawaita girmama Allah. Ya ina muka fahimci wannan? Wa aqimus salata wa atuz zakah. Allah ya ce ku tsayar da sallah, wa atuz zakah, ku bayar da zakka, warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'i tare da masu ruku'i. Na uku, haddid fi'lan khati'an taglabuka nafsuka alaihi ahyana. Kayi ƙoƙari ka iyakance wani aiki wanda ka san a kuskure kake aikata sa, wanda yake taglubuka nafsuka alaihi ahyanan, wanda wasu lokuta rayuwarka take rinjayarka a kai. Wani kuskure da rayuwarka take rinjayarka a kai a wasu lokuta, sai ka je kana aikata sa, to kai ƙoƙari ka ja masa layi a ƙasa, wato ka kiyaye shi, ka keɓance sa. Wa hadhir minhu ghayraka, sai ka yi ƙoƙarin kiran waninka daga bari nai. Wannan kuskuren da ka san wani lokaci talalabiya tana jan ka ka afka mai, sai ka yi ƙoƙari ka samu wani cewa ne ka daina yaudara fa, wallahi yaudara babu kyau. Wane, ka kula da amana, amana fa da ka gani kaza. Wane, ka daina ƙarya. Sai ka yi ƙoƙari abin nan da ka san wani lokaci rayuwarka takan rinjaye ka a kai, ka tsoratar da waninka a kan shi. To menene hikimar? Kun ji hikimar. Sai ya ce la'allahu, wataƙila yin hakan yuthiru fi haya, zai samar da, zai zaburar da kunya gare ka, min Allah, daga Allah subhanahu wa ta'ala, ka dawo kana kunyar Allah. Jiya fa nuwa wani nasiha akan wannan abin, kuma gane yau zan aikata, sai kunya ta hana ka aikata. Wannan abin ya me ya zaburar da kai, ka dawo kana kunyar Allah. Fatatrukuhu abadan, sai ka bar abin har abada baka aikata. Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Eh, yanzu za ku riƙa kiran mutane zuwa ga aikin da'a, amma kuma wa tansawna anfusakum, sai ku mance da kawunanku, wa antum tatluna al-kitab, alhali kuna karanta alqur'ani fa. Kun gani alqur'ani ya hana, ya tsoratar. Kuna karanta sunna, kun gani sunna ta hana, ta tsoratar. Afala ta'qilun? Eh, ba za ku halkanta ba, ku gano cewa yin hakan ba daidai ba ne? Allah ya haramta, alqur'ani ya haramta, sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tsawatar, ta haramta. At-tawjihat, ga faɗakarwa. Na farko, ittiba'u ta'alimid din, biyar ta'alimud din, koyarwar addini, yahsulu bihi al-amn, yana gadar da aminci. Wan shirahis sadar, yana gadar da budewar ƙirji. Wa yub'idul khawf, yana nisantar da tsoro, waddiq, da kuma kunci, fi duniya, a duniya, wal akhirah, da gobe kiyama. Matukar kana biyar koyarwa ta addinin musulunci, to babu ka babu tsoro, za ka samu aminci. Duk wannan jidalin da kuka ganin mun samu kanmu na ta'addanci da ya muna yawa a ƙasar mu, rashin bibiyar koyarwa ce ta me? Ta addinin musulunci. Amma da an yi riko da koyarwar addinin musulunci, to za mu samu aminci, za mu samu inshirah sadr, za mu samu mai Allah ya nisantar da mu daga tsoro da wani kunci na rayuwa. Faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ce duk wanda ya bi shari'a ta, to fala khawfun alaihim, babu shi babu tsoro, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba a nan duniya. Na biyu, la taj'al hadafaka min hifdhi kitabillahi wa fahmihi tahsila shay'in min mata'il hayatid dunya. La taj'al hadafaka, kada ka sanya himmarka, min hifdhi kitabillah, a wajen haddan littafin Allah, wa fahmihi, a wajen ƙoƙarin fahimtar alƙur'ani, tahsila shay'in min mata'id dunya, neman wani abu daga totun duniya. Kai kawai kana hadda ne domin me? Ka samu wani toto na duniya, ka samu kuɗi, a zo a kira ka nan ka karanta alƙur'ani a baka, a kira ka nan ka yi kaza a baka, shine kawai kai dai ka samu min mata'il hayati duniya, na jin daɗin rayuwar duniya. Kar ka yi haka, ka yi abin don Allah. Duk romon da Allah zai kawo maka wannan kuma kaga albarkacin Ikhlasin ka ne da kuma kyautata ikhlasin da kai, sai Allah ya baka. Ba laifi ba ne wannan, amma asali ya zamto kayi don mi? Don Allah kai hadda Alkur'ani, ba don neman wani abu na duniya ba. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Na uku, na ƙarshe kuma, bisabri was salati tatayassaru hayat. Da wa'annan abubuwan guda biyu rayuwa take yin sauƙi, shine haƙuri da kuma sallah. Ashe yana da kyau mu ɗabi'antu da wannan siffofin guda biyu. Ka zamo mai haƙuri, ka zamo mai son sallah ta farilla, ta nafilfili, ko da yaushe kana yawan aikata ta. Wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Abinda muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladarsa. Abinda muka yi kuskure, Allah ya yafe muna, ya share sa a cikin zukatanmu. As'alullah al'azim rabbal arshil karim an yahaba li wa iyyakum tawfiqan wa rushdan wa hidayah, wa an yaj'alani wa iyyakum min nasiri sunnati habibihi al-mustafa sallallahu alaihi wa sallam, wa an yajma'ani wa iyyakum fil firdaus al-a'la, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Allahumma inna nas'aluka al-janna wa ma qaraba ilayha min qawlin wa amal, wa na'udhu bika min an-nar wa ma qaraba ilayha min qawlin wa amal. Na manta da wannan ne na so mu isar da ta'aziyya na babban rashi da muka yi na malamin sunna, Malam Habibu Ƙaura. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓi kyawawan ayyukansa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yafe masa kurakuransa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya haskaka kabarinsa, ya sanya kabarinsa rawdatun min riyadil janna. La shakka wannan ba ƙaramin rashi ba ne ga al'ummar duniya baki ɗaya, ba wai Najeriya kaɗai ba, duniya baki ɗaya ita ta yi rashi, rashin babban malami. Duk wanda ya jima yana sauraron wa'azoza na malaman sunna, malaman izala, to ya daɗe yana jin sautin wannan malami, yana jin muryarsa. Muryarsa ta kaɗe ko'ina wajen yaɗa da'awa, kira zuwa ga addinin Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka masa da mafificin alkhairi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu haƙurin wannan rashi, ‘yan uwansa, ‘ya'yansa, iyalansa da ma sauran ɗalibansa, muna mika ta'aziyya zuwa gare su. Allah shi gafarta ma malam, ya yi rahama gare sa, ya gafarta ma sauran malamanmu baki ɗaya na sunna. Muna roƙon Allah ya gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu, ya haɗa mu da su a aljannan ni'ima. Ya Allah, muna roƙonka da ka haɗa mu da su a aljannan ni'ima. Malamanmu, ya Allah, muna roƙonka malamanmu da suka rage ka ƙara musu lafiya, ka ƙara musu albarkar rayuwa, ka ƙara musu tsawon rai mai albarka, ya karim ya rahim ya rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙonka, muna tausali da sunayenka masu tsarki da siffofinka maɗaukaka, dukkanin makasan bukatunmu na alkhairi Allah ka biya muna. Allah ka biya muna bukatunmu na alkhairi. Malaminmu Farfesa, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa albarkar rayuwa, ya sa mu ƙara ribantuwa da albarkar iliminsa. Ya Allah, muna roƙonka ‘ya'yanmu, ya Allah, ka sa su zama mahaddata Alƙur'ani da sunna. Allah ka sa su zama waɗanda za su yada sunna a ko'ina. Ya Allah, ka sa suna cikin wanda musulunci zai yi alfahari da su. Ya karim ya rahim ya rabbal alamin. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya. Wannan ƙasa ta mu Allah ka iya mana, ka yaye mana damuwa da ke wannan ƙasa, matsaloli na tsaro, matsaloli na tsadar rayuwa, Allah ka yi mana magani. Allah ka zaunar da mu lahiya a ƙasar mu, a jihar mu, a ƙauyukan mu. Ya karim ya rahim ya rabbal alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.